Ta zama tana da miji. Shi ya sanya cikin abubuwa guda biyar wanda shari'a ta ce ana gaggauta su, aka sa akwai aure a ciki. Akwai abubuwa guda biyar wanda a shari'a musulunci da an samu yanayi ana maza a ɗauki mataki ne. Mutum ne ya zo musulunta, ba tuba zai yi ba, to tuba mafi girman tuba shine shiga addini. Duk abin da ake wani ce zan musulunta, a bashi ya shiga cikin musulunci. Haka bashi, dan an rubuta yarjejeniya zaka biya bashi watan 3, watan 4, watan 10, sai ka ga wani gara basa, ba ruwanka da waɗannan watannin. In dai zaka biya yanzu baka da wani matsala, ka biya yau. Ana so a gaggauta ne. Haka nan sadaka, idan an yi kuwa an ce a bada sadaka, aikin alheri ya taso, an ce a kawo sadaka, kada ka ce kash, 50,000 ne, bari in bari na je gida ko ta 50,000 na haɗa a dunkule, kaga sai in rafin, sai in sa a cikin envelope, kaga 100,000. Kada ka yi wannan. Ba da wannan 50,000 da in ka je gida Allah ya sa wancan bata shiga cikin tukunya ba, sai ka ɗauko ta. In kai wasa da wannan da wancan, in ka je gida ka je ka dawo, zaɓa ce za ta yi. Akwai wani cikin magabata, wata rana an kawo mishi riga sabuwa, ya ce a kai mai ruwa ya wanka. Irin wannan ranar ta juma'a ce da ita zani juma'a. Ya duba rigan, ya ga irin kayan aikin da aka yi a wuyan rigan, ya ce ta yi kama ku da irin aikin wuyan alkyamba manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ya ce aiko ita yau zan sa. Ya shiga yana wanka, sai tana da wani malamin shi, wancan juma'an ya gan shi rigan da ya sa ta daɗe ita yake sawa, sai fara tunanin shi ya kamata ya sa wancan rigan. Daga bayin ya kwala kira ma dan shi, ce in maza ka ɗauki rigan nan ka kai ma malam wane. Daga bayi fa. Da ya fito aka ce ai ka bari ka fito, ce ina jin tsoron kafin in fito shedan ya canza min, saboda ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fasha. Ina jin tsoron kada in tsaya sai na gama wankan da na dawo ce kai ni ma fa ina buƙata. Shi ya sanya cikin abin da shari'a ta ce a gaggauta sadaka, in ka ga gaban da zaka taimaki wani, zaka yi wata kyauta, zaka yi wani hisani, kada ka ce bari in hada ya zama mai kauri. Eh, ba da wannan, ka je in wancan ma ya samu ka karo, babu komi. An gano nan ko? Sai na huɗu, janaza. Janaza, in mutum ya mutu, an tabbatar da ya mutu, an kintsa shi, a gaggauta a je a kai shi. Sai na biyar, aure. Waɗannan abubuwan guda biyar suna daga cikin abubuwan da ba a son to'oda, ba a son jinkiri a kansu. Amma in ba su ba, a to'oda tufi kulli shay'in khair, jinkiri a komai alheri ne, banda waɗannan abubuwan guda biyar. Kai laifi, zaka tuba, ka samu yanayin tuban, kuma ka ce in bari dai, in bari yanzu insha Allah, kaga nan da 40 days Ramadan ya shigo, sai in hada duka kawai, sai in shiga ita, a tuba yanzu kawai. Kada ka kuskura kai wannan. An gane wannan ko? Saboda haka Imam Al-Qurtubi ya ce asali shine iyaye su nemo ma ƴaƴansu abokani, to ina ga aure. Shi ya fi cancanta su sa ido akan waye za su aura, kuma su ba su shawara. In yaro ya dage ko yarinya ta dage akan ga wanda take so, a bata, a bata. Amma an kama maracin. Mafitan shine ta biyayya, mafitan shine ya biyayya. Kada kai tunanin ƙila yanzu hanyar samun ka yafi na mahaifinka, zai yiwu ka fi shi samu. In ka ce to na ga yarinya kaza da kaza, kai kuma kada ka yi nauyin baki yanzu saboda yana da ƙarfi, yana da abin duniya, ya kawo kaza. A to ai shikenan, ai ka je ka ga ma babanka wane, shikenan ya ji, wato ya je ga ma kaninka kenan ko wanka, a je a shirya. Amma kai a ranka abin bai ma ba, a'a, ko mun girman shi ko nawa ya tara, sunan shi ɗa. Kada ka zama ka rinka jin kai ba mahaifin ɗanka ba ne ko ƴarka ba, a'a. Amma in ya kangare akan ga wanda zai aura, ko ta kangare akan ga wanda zai aura, ba ta. An gano nan ko? Malam ya ce wa hadhihi sunnatun qa'ima, za iyaye su zaba ma ƴaƴansu abokan aure. Wannan sunna ce sananna ta magabata tun annabawan da, tun tuni manyan mutanen kirki. Malam ya ce arada Salihu Madayana ibnatahu ala Salihi bani Isra'il. Ka kalla Salihu Madayan, mutumin kirkin nan, Shehun Kabir, idan mun ɗauke shi kamar yadda malam ya ɗauka, ya ce ba Annabi Shu'aibu ba.